Dara ta ci gida, littafi na shida. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin Dara ta ci gida littafi na bakwai, littafin da ya gabata, a'a, littafi na shida ba. Mun dakata ne daidai inda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suwaiba, kin kashe ni, ina kika kawo ni? Na shiga uku na lalace. Suwaiba, me na yi miki da kika rantse sai kin kassara min rayuwata? Kin dage sai na fara hali irin naki tun ina baki shawara ki daina dan ma babu kyau, sai da ma kika san ma yadda kika yi kika cusa mini ra'ayi, gashi yanzu ma wa gari yawa yawa. A littafin da ya gabata masu saurare a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Me mutumin nan yake nufi da ya ajiye mu a gidan shi? Mu da muka zo neman taimako ya sallame mu kawai dai mu tafi mana, dan ma me zai ajiye mu a cikin gidan shi? Me zai mana? Suwaiba ta ja majina tare da rumtse idanuwa, wasu zafafan hawaye sauko mata daga kurmin idanuwanta. Khadija, wannan lokacin ba na mini Allah isa ba ne, kamata ya yi mu natsu mu samo shawaran yadda za mu yi kuka da tashin hankali ba na kuka da tashin hankali ba namu ba ne, kamata ya mu zauna mu fahimci cewar me ya kamata mu yi. Khadija ta ce dole ki ce haka, a ina za mu samo mafita bayan kin kai mu kin baro? Wayyo Allah na umma na, ki yafe mini, Allah ka fitar da ni daga wannan matsala da Suwaiba ta saka ni. Matar gidan ce ta ƙaraso a hankali ta kama hannuwan Khadija tana ƙoƙarin janta zuwa cikin ɗaki. Yayin da Suwaiba ke zaune a dokin ƙofa hankalinta a tashi, har yanzu ta kasa tsayar da hawayenta. Gaba ɗaya ta fice daga hayyacinta, ta birkice, fuskan nan nata ya sha mai ya gaji, ya yi raɗa-raɗa, ya yi ja kamar ma wacce ma aka daka. Kwallin da ta rambaɗa ma idanuwanta ya zazzago ya bi hawaye duk ya biya ƙara ɓata mata fuska, ko zane-zanen baƙi za mu kira shi ko na jaja-jaja ko na kore-kore ba mu sani ba, domin dai gabaki ɗaya da fuskan da baƙin da jan jan fuskanta duka sun haɗu da fauda. Khadija turjewa take akan ba za ta shiga ɗakin ba, ita dai kan gida ma za ta tafi, magariba ya gabato, Umma za ta kashe ta in ta kai dare a waje, domin dai ita ba ta kai dare a waje. Duk yadda matan nan ta so ta rarrashe ta abun ya ci tara. Boka ne ya shigo gidan yana ɗingisa kafar shi yana riƙe da hannu ɗaya har ma ya ƙaraso kusa da su. Ƙare musu kallo ya kafin nan ya saki murmushi ya ce sannunku da hutawa, ga maganin naku nan na gama, sai dai kan an yi rashin sa'a ba za ku taɓa barin gidan nan ba. Khadija da tun da ya shigo gidan ta tsayar da kukanta ta zuba mishi idanuwa ta haɗiye yawu ta ce mishi a kan me ba za mu bar gidan nan ba? Zuwa muka yi neman taimako, in har ma ba za ka taimaka mana ba sai ka gaya mana mu tafi, amma ka ajiye mu a nan tun ɗazu, me ma dalilin ka na yin hakan? Ta ƙarashe tambayar shi cikin tsananin fushi kamar za ta rufe shi da doka. Mai kyau, ya faɗa yana mata wani irin wulaƙantaccen kallo. Mai kyau, ki kwantar da hankalinki, in ma taimako ne zan ba ku, amma na kaman ma ni na fi dacewa da ke, don ma haka ma ba kya buƙatar wani taimako na. Taimako ni ɗin nan dai kin riga da ma kin same ni, ke kuma za ki nema. Ni Khadija Adam na dace da kai tsakaninka da Allah? Allah ya sawwaƙe aniyarka ta bi ka, taimako na zo nema cikin rashin sani, yanzu kuma na fasa, gida ne zan tafi. Ko kana so ko baka so, mugu azzalumi mace amana, to ta Allah ba taka ba, wallahi na fi ƙarfinka, Allah ya fi ka, sai Allah ya kawo ƙarshen ka, mugu kawai. Dariya yake ce da shi sai ka ce ba zagin shi take yi ba. Ya karkace kai tare da karyar murya ya ce mai kyau, kin yi sa'a ina son ki, da yanzu na karkata miki baki don ma ba wanda ya taɓa zagina a gaban idanuwana ya wanye lafiya, ko kowa tsoro na yake ji, amma ke kika iya kallon tsabar idanuwana kika zage ni. Ba komai, kin ci darajar soyayya da nake miki. Ya raɓa ta zai wuce. Cikin zafin nama Khadija ta riko shi da iya ƙarfinta ta fara dukan bayan shi tana magana da ƙarfi. Azzalumi, ka bar ni in tafi gida, akan me za ka riƙe ni a wannan baƙin gidan naka? Ba na son ka kuma ba zan taɓa son ka ba. Na tsane ka, na tsane ka wallahi, wannan mummunan fuskan taka na tsana mai kama da na dorinar ruwa. Wallahi in baka bar ni na tafi ba sai na tarwatsa maka rayuwa, ni ce nan zan kawo ƙarshen ka, saboda ni na riƙe Allah kuma Allah na ya Ya ishe ni, na yadda da shi, ba zai taɓa bani kunya ba. Na san yana tare da ni, zai kawo mini ƙarshen muguntarka, mugu kawai. Magana take cikin kuka kuma da ƙarfi, tana ci gaba da dukan shi domin dai ta hasala. Yayin da boka ya tsaya cak kamar mai tunanin wani abu. Zuwa lokacin ran shi ya gama ɓaci, yana ƙoƙarin kamin kanshi ne don ma zai iya kashe ta in har ya ce zai mata hukunci. Juyo da shi ta yi ta wanka mishi mari tun kafin ma ta sauke hannuwa ta ji an shaƙe mata wuya, an yi sama da ita sai ƙafarta kereto a ƙasa. Tana ƙaƙarin kamar maranta zai fita, idanuwanta a waje. Boka na tsaye a kusa da ita yana bin ta da idanuwan shi yana riƙe ta. San ma ba wanda ya gama wanda ya riƙe ta. Karkace kai boka yana kallon ta. In ya yi gefen hagu da kai sai ya juyo da kan zuwa gefen dama. A hankali dai idanuwan nan nashi kaɗai ya isa birgita mutum. Sai numfashi Khadija take fitarwa. Kafin na kai jifa da ita, ta tashi sama ta bugi kan kwano kafin nan ta dawo ƙasa a sume. Matar gidan da tun shigowar shi ta raɓe a jikin gini tana kuka ta kurma ihu ta yi kan Khadija da gudu. Boka ya raɓe ta gefen Suwaiba da ta yi mutuwar tsaye, hatta numfashinta ya tsaya yayi na wani cin gadi. Ɗakin matar ta shi ya shiga. Ya yi kusan minti 5 a ciki kafin nan Suwaiba ta dawo cikin hayyacinta. A hankali ta shige ɗaki ta same shi a shingiɗe. Daga shi sai gajeren wando, wannan ƙazamin kuma abun tsoro, gashin jikin shi duk ya ƙara bayyana ya zama abun tsoro. Yana kwance a kan taburma ya rufe idanuwan shi kamar mai bacci. Suwaiba ta durƙusa a gaban shi ta ce, "Ranka ya daɗe, tun da Khadija kake so kuma ga ta nan, me zai sa ka aje ni tun da dai aka samu abun da ake so? Dan Allah ka bar ni in tafi gida, kaga ina da miji. Ko na zauna ma babu abun da zan maka, ga wacce kake so nan, na bar maka ita, zan koma wajen yaro na, dan Allah, dan ƙaunarka da Annabi." Tsahon da ya daka mata ne ya hargitsa mata hanjin cikinta gabaki ɗaya, ta ji tana jin kashi. Kar ki ƙara kira mini Allah a gidana, ba wanda ya isa ya dinga kira mini shi a gidana. Wa ya gaya miki ina ƙaunar Annabi da har ma za ki haɗa ni da shi? Wa iyazu billah. Ya Ubangiji, ka bar mu da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ke ƙara kiran su su biyun nan zan nakasa ki. Jikin Suwaiban ya fara rawa kamar ma mazari, duk ƙwarin gwiwa da ta shigo da shi take ta nema ta rasa. Sun koyar da kai ƙasa ta yi tana ta hawaye don ma ba ta ƙaunar ƙara ganin idanuwan shi. Gaba ɗaya ya canza ba kamar farkon zuwan su ba, ya ƙara yin ja kamar ma an zuba jini a cikin. Sai yayi kamar ma an zuba ruwa a ciki, har wani jirwaye jirwaye ciki ke yi da ya haɗu da jan idanuwansa. Shiru ne ya biyo baya na ɗan lokaci, zuwa can boka ya sauke ajiyar zuciya ya ce cikin ƙaramar murya kamar ma ba shi ba, "Ban da matsala da ke, na yi niyyar sallamar ki tare da baki taimako wanda za ki gama da mijinki da kishiyoyinki, sai dai kan kin ga abun da bai kamata a ce kin gani ba. You have seen more than enough," ya faɗa cikin harshen Turanci. Ba wanda zai ce ya iya Turanci saboda yanayin shi, hatta shigan shi ba irin na mutane ba ne, ballantana ma kai tunanin cewa ya san wani abu wai Ingilishi. Gane ganen ki yasa kika ga abun da bai kamata a ce kin gani ba. Wannan abun da kika gani shine ya janyo miki. Shin kin san waye wannan mutumi da kika mishi kutse cikin rayuwar shi? Hatta baƙaƙen aljanu da muke aiki da su a cikin ɗakin nan juye baya suke in zan yi irin wannan aikin. Bayan Duna da yake yin aiki da maniyyi ba wanda ya taɓa gani. Sai ke sarkin rawan kai ko da iya yi. Alhaji ya san cewa ma zan ɗauki mataki a kanki, shi ya sa ma kika gama ko a jikin shi. Na dawo da ke ki ƙarasa abin da kika fara ne don ma in hukunta ki da kyau. Zan baki zaɓi guda uku, sai ki zaɓa a cikin guda uku, dole in yi guda ɗaya. Ko in riƙe ki a nan har ƙarshen rayuwarki, ko in cire miki idanuwa kuma in ɗauki ji da maganarki, ko in kashe ki in ba wa 'yan aikina jininki su more. Wanne za ki zaɓa a ciki? Suwaiba da ke durƙushe a kan gwiwoyinta jiri ne ya fara ɗibanta bayan dum-dum da ta ji kanta ya yi, kuma ma ya yi mata nauyi kamar ma an ɗaura mata dutse. Take ta ji ciwon kai mai tsanani wanda ma jijiyoyin idanuwanta ya tufke har ma ya affecting ganinta. Bayan hannuwanta ta saka ta fara mutsutsuka idanuwa ta tim ta faɗi a ƙasa, numfashinta ya ɗauke. Sai ka ji dum. Daga gidan su Fa'iza direct gidan wata dillaliya ta Mairo Ta nufa, don ma tana yawan jin labarin Mairo Dillaliya a unguwa, saboda mugun halinta da ake faɗa ya sa maza da dama suka hana ta zuwa gidajensu talla. Inda labari ya zo wa Nafisa kafin ma mijinta ma ya rasu, sai abin da ta ce mishi shi yake yi, hatta ma talla aka ce yana ɗaukar mata. Bayan sun gaisa da Mairo, ba wani ɓoye-ɓoye ta zayyane mata abin da ya kawo ta. Dillaliya, a gaskiya zuwa na yi ki taimaka mini, kamar ma inda Allah ya taimake ki. Ba tare da ta jira amsar ta ba ta ɗaura daga inda ta tsaya. Wani alhaji nake buƙatar so, sai dai kan shi kuma baya so na, shine ma na zo ma dan Allah ki taimaka mini. Ta ya ma zan taimaka miki? Mairon ta tambaye ta kai tsaye. Na ce, ko akwai wani malami da kika sani? Ki taimaka ki haɗa ni da shi, wallahi ina son alhajin nan sosai, dan Allah ki taimake ni kamar ma inda Allah ya taimake ki, kin ji? Ke dakata, Mairo ta katse ta. Me kika mayar da ni? Da har ma za ki tako har gidana ki ce wai in raka ki wajen wani malami. Ni sa'an ki ne ko kin taɓa ganin ma kin taɓa gani na a wajen malamai? Maganar da take cikin faɗa kamar ma za ta rufe ta da doka, domin dai ba yadda za a yi ka kalli tana yi mata maganar nan ka ce ba za ta saurare ta ba. Cikin rawan murya Nafisa ta ce, ki yi haƙuri don Allah, wallahi haka kawai dai kika faɗo mini a raina, na ji kamar ma za ki iya taimaka mini, amma ba wai zancen raini ba ne, don Allah ki taimaka kamar ma inda Allah ya taimake ki. Kina da kuɗi? Tambayar da ta jefa mata kenan. Cikin murna ta ce, eh, ina da shi. Gaba ɗaya kuɗin jakanta kawai ta zubo da su. Kin gansu? Kin gansu nan? Ta tura mata kuɗin gabanta. Take annuri ya bayyana a fuskan Mairo. Me nawa kason in kika aure alhajin? Na yi miki alƙawarin zan kai ki Makka in baki kyautar miliyan 2 ki ƙara jari, sannan duk abin da kika buƙata ki tambaye ni zan baki. Gobe ki zo ki same ni bayan la'asar sai mu je. Murna ya cika Nafisa, ta yi ta zuba wa Mairo godiya da addu'o'i, sai ka ce ma an dace ne za mu kira abin koya ne oho. Cikin ƙarfin gwiwa Nafisa ta isa gidansu dab da magariba, yau ko a jikinta ba alaman tsoro a tattare da ita, kamar yadda ma ta saba jin fargaba in ma ta wuce ƙarfe 5 a waje. Yau jinta take yi kamar ma har ta zama hajiya matar Alhaji, ta gama ma fargabar masifar Umma ba ta ma ta ita. Assalamu alaikum, ta faɗa tana kutsa kai tsakiyar gida. Umma na zaune a tsakiyar gida tana tankaɗe. Kai tsaye ta ƙarasa cikin gidan ba wani raɓe-raɓe da ta saba yi, har ma ta san ta yi laifi dama tana nan tana yin raɓe-raɓe, to yau kan ba wannan raɓe-raɓen. Barka da gida Umma, ta faɗa ba tare da ta jira amsar ta ba ta wuce ɗaki. Umma ta bi ta da kallo ta girgiza kai tunda ta saka kuka akan kuɗinta. Umma ta kamu da mamakinta, sai gashi yau ta fita ba tare da ta gaya mata ba, bare kuma ma neman izini. Gashi ta dawo kai tsaye ta shiga ta yi mata gaisuwar raini, to me hakan yake nufi? Allah ganar da ke, ta faɗa a hankali. Ranar ko abinci bata iya ci ba, hasali ma tunda ta shiga ɗaki bata leƙa ko da waje ba, bare ma ta ce za ta yi wa Umma. Za ta taya Umma aiki ko za ta tambayi Umman me za ta yi mata. Washe gari tun safe ta shirya ba tare da ta kama wa Umma aikin da ta saba kama mata ba ta fito. Umma na share tsakiyar gida, Nafisan ta mata gaisuwar 'yan tasha. An tashi lafiya, ta ce tare da wucewa waje kai tsaye ba tare da ta ce ga inda za ta je ba, bare ma ta nemi izinin fita kamar yadda ta saba neman izinin fita a wurin mahaifiyar tata. Umma ta raka ta da idanuwa har ta fice a gidan. Ajiyan tsintsiya ta yi ta shiga ɗaki ta samu mahaifin Nafisa ɗin a zaune kan dadduma riƙe da carbi har a lokacin. Malam, yarinyar nan ta canza kwana biyu. Anya ba za ka yi wani abu a kai ba? Kar abin ya yi nisa mu kasa tanƙwara ta. Malam ya gyara murya ya ce, me ta yi? Ta kwashe duk abin da ya faru daga lokacin da ta ga kuɗi masu yawa zuwa yanzu da safen nan ta sanar mata. Shiru ya yi zuwa can ya nisa ya ce, zan gaya wa yaran nan ya turo kawai a yi auren su. Don ma har yanzu yarinyar ta kasa saituwa, tana da kwaɗayi. Ina ganin auren shi ne kawai mafita. In kin yi tunani a cikin lamarin nata, abin da nake hangowa kenan ko? Malam, in ka ce ta yi aure a yanzu, wani shiri muka yi? Ka san dai ba ma da komai a ƙasa ko? Wannan ba matsala ba ne. Sadakinta sai a mata gado da katifa da shi. Mu kuma sai mu nemo wanda ya zama tilas a buƙata, in ya so a hankali in Allah ya hore wa mijin nata sai ya mata. Malam ya faɗa hankalinsa kwance, yana ganin hakan ma ba matsala ba ne. Duk abin da aka ba da a sadaki za su haɗa da abin da ya samu daga ɓangaren su ko ya yake.
Da abun da ya samu sai a yi ɗan katifa dai da gado wanda ba za a rasa ba. Allah ya sanya alkhairi. A yi kawai, ko Allah ma zai sa mata gyara halinta gaba ɗaya. Yarinyar nan na rasa ma a ina ma ta gaji shegen kwaɗayi da son duniya. Sun jima suna tattaunawa a kai har ma suka tsayar da matsaya guda ɗaya. A ranar ya kira iyayen Bello suka tsayar da magana, har ma rana an saka nan da wata 3 kafin nan hankalin Umma ɗin ya kwanta. Gidan Dillaliya ta nufa kai tsaye. Dillaliya na ɗaki ta dinga jiyo sallama kamar ma ba za ta amsa ba, don ma tana ganin Nafisa ta mata sammako, bayan ba haka kuma suka yi ba. "Shigo," ta faɗa ciki ciki. Fuska haɗe ta ce, Ke kuma lafiya za ki ɗauko min sammako haka?" Ta ɗauka Nafisan ma ta zo karɓan kuɗinta ne za ta ce ta fasa. Niyyarta in har ma ta ce hakan a lambaran za ta mata. Ta ce san ma ba za ta taɓa sanin, ba ta ma san da zancen wani kuɗi ba, in ma kuma tana da shaida to ta kawo, don ma haka ta yi kicin kicin da fuskanta alamar kawai dai za ta ci kuɗin nan in har yarinyar nan ta ce ta fasa ne. Nafisa ta faɗaɗa fara'arta ba tare da ta damu da haɗa ran Dillaliya ba. "Ina kwana, ya gajiya?" ta faɗa ba tare ma da ta jira amsar ta ba, ta ɗora da cewa, "Ki haƙuri na yi miki sammako, wallahi na kasa jira ne, shine ma na ce to bari in zo in jira ki. Ina da zumuɗi sosai, ki haƙuri da ni fa kin ji?" Sai a lokacin dillaliyan ta ɗan sake rai ta ce, Ai dai in ce wannan uwar sammako sai ka ce ma kina bi na bashi." "Yi haƙuri," Nafisa ta tare numfashinta. "Kin gani nan wanki ne da ni, shi yasa ma na ce miki ma ba da wuri ba, in ma kuma za ki ɗan ɗauraye mini to don mu yi sauri." "Me zai hana, kawo in yi miki," ta faɗa. Dillaliya ta fara fito da wani wanki har da ma zannuwan gado da labulaye ta jibga su wa Nafisa. Ko a jikinta haka ta zauna tana ta ɗirka wanki tas ta ɗauraye ta shanya gaba ɗaya bayan ta dai ya sake, don ma ta jima ma bata yi wanki da yawa ba domin bayan ta ba ƙaramin ƙagewa ya ba sanda ta bari bayan ya sake. "Wash," ta faɗa tana ƙoƙarin zama. Dillaliya ta dakatar da ita da cewa, "Na ɗauka ma za ki ɗan ɗauraye mini kwanukan can ne sai ma in shiga wanka, ina fitowa sai mu wuce." Nafisa da ko ɗuwawunta ma bai gama ma kaiwa ƙasa ba ta miƙe tare da ƙarasa wajen kwanukan har ma da risho da ya yi dotti. Tsaf ta wanke su kafin nan ta shigo ɗaki. Sai a lokacin dillaliyan ta fito daga wanka ta ce, "Sannu da aiki fa." "Yauwa," Nafisa ta faɗa tana kama baya. Wurga mata kallo ta yi ta ce, "Kai ku dai yaran zamani akwai shegin ƙiuya, dan ma wannan aikin ne ma har ma kika jikin gaji haka. Na ɗauka ma za ki share mini ɗaki ma da ƴar ƙaramar tsakiyar gidan nan kafin nan ma in shirya, sai ki wani cewa wash kamar ma wacce ma ta yi wani aiki ko aka mata aiki. Bar shi, in na shirya ma zan share sai mu wuce. Sai dai fa shara na baya sauri don ma ina da ciwo a hannu." Ta yi saurin faɗar hakan ne don ma ta ga alamar ma Nafisa ba ta da niyyar yin sharan. "Je ki shirya, bari in share miki," ta faɗa tare da miƙewa. Dillaliya ta saka dariya a hankali ta yi ƙwafa ta ce, "Shegiya, kaɗan ma kika fara gani, sai na more ki, don ma ƙarshe kina auren alhajin nan kin manta da ni, don ma haka ma zan mori nawa kafin nan ki shiga." Tana shafa mai take maganar a hankali a cikin ranta ba tare ma da kowa ya fahimta ba. A in ita bata gane ba, ai mu kan mun gane abin da ake nufi. Saboda haka iyayenmu mata, duk lokacin da aka ce kun kalli canji, ko kuma yayunmu mata, a ƙannenku ne kuka ga canji ko a yayunku, don wannan maganar ba wai magana ce ake ta iyaye kaɗai ba, har yayu har ƙanne suna da dama da za su sanya ido in sun kalla rayuwa ya sauya ko ɗabi'u na yayyunsu ko na ƙannensu ya canja. Kina iya zuwa ki gaida mahaifiyarki ki ce, gashi kin ga yanayin wance ya canja, Allah ya sa dai lafiya, to a bincika ba yadda kika saba gani ba. Ba fa gulma ne zan koyar ba, a'a, gaskiya ce guda ɗaya. Yanayin canjawa suna da dama, amma in babba ne, wato kai kake sama ko ke kike sama, yayu kenan ko iyaye, to kina ma iya bincika da kanki, wance me yake faruwa ne na ga sauyi, kowa ne me yake faruwa ne na ga canji a rayuwarka. Domin duk lokacin da wani abu ya tashi faruwa da ɗan adam, wallahi in har ba sabo yayi ba, to dole sai an gani kai ko an ma saba ɗin, dole in akwai matsala ɗin sai an gane, dole ne sai an gane kawai.
Sai dai kawai a ce an yi ignoring abun. Haƙiƙa kuma abin da za a yi kamar ba a gani ba shi ne yake dawo babban abu. Wato ta yiwu in an ma abun, an ma tufkar hanci, sai ki ga komai ya warware ba tare da an kai ruwa rana ba. Saboda haka nake ƙara tunatar da iyaye, nake ƙara tunatar da yayyu, nake ƙara tunatar da abokanan zama dukkaninmu, duk lokacin da muka ga wani canji a tare da 'yan uwanmu, mu yi sauri mu sanar wa waɗanda suke da iko. Hanyoyin gyara suna da dama, ko a yi da tsawa, ko a yi da rarrashi, ko a yi da bincike, ko a yi da addu'a. Akwai lokacin da dole dole sai an tsawatar. Duk da addu'a bai kamata a sake ba, a dage a kai. Lokacin da ga tsawa zai ƙara tanzara abun, to a yi shiru, a yi haƙuri, sai a fara roƙon Allah a kai, a dinga faɗa ma Allah. Insha Allahu Allah baya bacci, mai ji ne kuma mai gani ne. Allah ya datar da mu, Allah kuma ya shirye da mu baki ɗaya ta farki madaidaiciya. A nan nake ce muku ma asalaman ku ko sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Al'ummar jihar Kano baki ɗayan ku, wannan littafin sadaukarwa ne a gare ku. Sunan labarin Dara Ta Ci Gida.